الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 15 ga watan Jimadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1438, daidai da 13 ga watan March, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 24 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Sharhun Risalati Tadmuriyya na Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam ibn Taimiyyat al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah. Sharhin da al-Ustaz Doktor Muhammad bin Abdulrahman al-Khamis yayi, Allah madaukakin sarki ya saka mai da alkhairi. Idan yan uwa ba su manta ba, har yanzu malam yana mana sharhi ne dangane da muƙaddiman da Ibn Taimiyya ya yi, a inda malamin yake bi yake farfasa bayanan ɗaya bayan ɗaya, yake fitar da dunkulallun ilmomi masu albarka wanda Shekul Islam ya dunkule mana su a cikin wannan muƙaddima. Kamar yadda muka faɗi a karatun da ya gabata, da za a samu wani marubuci yi sa'a a ce a ɗungurungum ɗin littafin shi alheran da ke cikin muƙaddimar Risalatu Tadmuriyya ɗin nan shi ya samu a dukkanin littafin shi, da ya gode ma Allah. Amma zalika fadlullahi yutihi man yasha. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Yanzu Ibn Taymiyya, tunda yake bai taba zuwa wata makaranta ne zamiya ba ma, balantana ce ga mukamin shi a tsaban cafke kuɗi a duniyan sana'a, duk babu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Da yawa daga cikin ɗaliban ilimi sun jahilci wannan. Daga sanda ka kasa gane ilimi daban, karatu na neman kuɗi daban, to ka wulaƙanta kanka. Jama'a, mun gano wannan? Inda karatun da ake yi yau na neman tuwo shine ilimi, to da su Ibn Taimiyya, su Imamu Malik, su Ahmad Dan Hambali, su Shafi'i, su Abu Hanifa, to da duk ba malamai ba ne, don ba su yi wannan karatun na neman kuɗi ba. Jama'a, mun gano wannan? Don da kaga ya je makarantar boko, ko me yake karantawa, neman abinci ya kai shi. Da shi da wanda yake koyan ɗinki da dukanci da ƙira da saƙa da ɗaya ne. Ina gaya muku wannan ne don ku gane bambancin su Ibn Taimiyya da waɗannan malaman da za ka ji an ce doktor kaza, Ustaz kaza, wane kaza, da bambanci nesa. An gane? Kalli irin su Ibn al-Qayyim, irin su Ibn Abdulhadi, irin su al-Imam Zahabi da sauran ire-irensu, su Ibn Kasir. Waɗannan ilimin ne samfarera a kansu. Cikinsu ba wanda ya je ilimin sana'a. An gane wannan da kyau ko? Za ka same su suna da sana'o'insu na hannu wanda suke cin abinci da shi.
Yawa mun gane. Amma don kawai mutum ya je ilimin da yake cin abinci da shi, ba shi yake nuna cewa wai yana da karatun da zai iya ƙalubalantar malamai irin waɗannan ba. An gane? Shi sa ya zama wajibi mutane tsaya su fahimci wannan tsarin sai su zauna lafiya. An gane? Wane a duniyan cafke kuɗin shi yana matsayi kaza, wane ya kai matsayi kaza, wane yana matsayi kaza, haka ne? Shi kuma wani harkan da yake kuma daban. Shi yasa ko da kuka zo makarantu irin wannan, nasiyan da nake maku, ku tsaya ku samu ilimi. Kar ku tsaya ku fita da kwali kaɗai, za ku ji kunya. Da akwai lokacin da za a zo ana neman kai bayani na karatun da kai, za ka kunyata. An gano wannan da kyau ko? Allah, za ka kunyata. Akwai wasu 'yan takaitattun bayanai ga Dr. Idris, shi na sa ya ɗan rubuta mun su haka. Da ya gama rubutawa, abin da ya shajja'a ni kenan. Ɗazu a ɗaya daga cikin fannoni wani ya zo, shi ma dakta ne. Na ɗauki wannan na ce da Allah ya man bayani fannin ku ɗaya da wanda ya rubuta wannan. Na rantse da Allah, karantawa ma ya gagare shi. Kuma a duniyan cafke kuɗi babba ne. Mun gano wannan da kyau ko? Don wanda ya wancan rubutun dakta za ka ce mai, shi ma wannan dakta za ka ce mai, amma wancan dakta ne na ilimi, wannan fa dakta ne na cafke kuɗi. Jama'ar Annabi, kun gane wannan bayanin da kyau? Allah, ku nemi ilimi. Iyayenku ba sun turo ku ne kawai ku zo gantali da kallon 'yan mata ba. Ku tsaya ku koyi ilimi da gaske. In kun tashi magana, a ji ilimi na fita a bakinka da gaske. An gane? Abin da ake koya ma aka ce ka ci jarabawa, a same ka da gaske shi ɗin ka iya. An gane? Idan kuma wannan harkan kake na addini, ya zama da gaske ka ƙware, ka goge a kan shi. In ba haka za ka ji kunya. Ana ce maka ala gabata malam, aka rama kalla, sheik, waye, duk wannan hayanin iska ne. Kana da karatu? Eh, to kai ne. Ba ka da karatu, ka rufa mutane baki. In ka ce kana da karatu, sai mu ce ga fili nan, faɗi masu ilimin su ji. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Isa ji wannan, yanzu wannan malamin ya kai profeso wanda yake wannan sharhin, amma jiyan da ya jingina a jikin littafin wanda bai da certificate na firamare. An gane? Kuma ikon Allah, shi mara certificate ɗin nan shi Allah ya ɗaga. An gane? Shi ko mai certificate ɗin nan, in ba mako ya zagayo mun faɗi sunan shi ba, ko ma ba ku san shi ba. Haka ne? Amma Ibn Taimiyya kamar jirgin sama ne, ko macen tsari ta san shi. 'Yan sunna da 'yan bida'a suna ambatan Shekul Islam Ahmad ibn Taimiyyat al-Harrani. An gane? Wasu su yi mai addu'a ya ƙara lada, wasu su zage shi su kwashi zunubi. An gane? Domin Allah bai barin mutum ba aiki. Allah ya taimake mu. In ba manta ba, mun shiga gaba na 9, don kun san mun ce wannan malami yana farfasa mana ita wannan muƙaddima ce, yana ɗibo. Kamar misali, in kuna son ku fahimci wannan muƙaddima na Ibn Taimiyya da kuma aikin da wannan shehin malamin jami'a yake yi wajen farfasa ita muƙaddiman. Kamar Ibn Taimiyya ya haƙo crude oil ne, kun gano wannan? Sai aka ɗauki wannan man, ai za gan shi kamar taɓo ne. Yanzu an kai shi refinery ne, kaga a can ne za su cire mai fuel, diesel, kerosene, Wa ga sunan ba iyaka ko? To shine aikin da yake mana a nan. Abubuwan da yake cirewa suna da yawa. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? To shine sai yake cewa gaba na tara, duk da mun ɗan karanto da kaɗan a karatun da ya gabata ko, da ya ce ma'ana ƙaunar Shekul Islam huwa min babil khabar. Ibn Taimiyya da ya ce dangane da sunaye da siffofi na Allah da duk wani abin da za a faɗi na tauhidin rububiyya da tauhidin uluhiyya da sauransu, to yana babul khabar ne, musamman sifat. Ma'anahu anna nususa shar'i nau'an. Ma'anan wannan, nassoshin shari'a to nau'i biyu ne. Al'awwal, na farko daga ciki, huwa khabarun anillahi ta'ala. Nassin in ka karanta Ƙur'ani za ka ga yana baka labarin Allah ne. Mun buga misalai a karatun da ya gabata ko? Bi zikiri sifatihi, ko dai ana ambatan siffofin Allah, wa af'alihi, ko kuma ana haɗawa da ambatan ayyukan Allah, wa asma'ihi, ko ambatan suna daga cikin sunayen Allah, wa khabarun anir rusuli, ko kuma ya zama ana ba da labarin manzanni ko wani daga cikin manzannin, wal kutub, ko ana ba da labarin littattafan Allah ko ɗaya daga cikin littattafai da Allah ya saukar ma manzo daga cikin manzannin shi, wa umurul akhira, ko ya zama ana ba da labarin al'amuran lahira ne, ko ana labarin mizani ko sirati ko kuma tsayuwa a mahshar ko tafiya aljanna ko tafiya wuta ko raba littattafai ko zuwan Allah yi ma bayi hisabi da sauran abin da ya shafi ambatan lahira. An gane? To waɗannan dukkaninsu min babil khabar ne. To a cikin wannan khabar ne kuma ɗalab yake zuwa. Za ce to kaji kaza, to ana son ka yi kaza. An gane? To shine sai malam ya ce wa hazan nau, kun ga wannan nau'i, min babil aqaid, yana daga cikin ɓangare mai girma na aƙida. Li'annahu ikhbarun, saboda kawai ana baka labari ne, ba ka da na cewa da na yi a cikin shi. Imma isbatan nahau, ko dai ana baka labarin da ake tabbatar ma, kaman Allahu ta'ala fauka arshihi alin ala khalqihi, a ce ma Allah madaukakin sarki yana saman al'arshin shi, ya nisanta, ya yi nisa can burbushin halittun shi kaf. Kaga idan ka fahimci waɗannan karatattukan da ake kai koda na yau, yanzu ba kawai Allah yana baka labarin shi fa yana kan al'arshi ne. An gane? Da yanzu ana son kuma ka yadda da yana kan al'arshin. Yau in ka zo ka ce bai kan al'arshi, sai mu ce shi ya gaya maka? In ka ce e, sai mu ce ta faɗi gidan sauƙi, aina dalil? An gane? Ba matsala, kawo ayan da ya ce maka ba kan al'arshi yake ba, domin ya ce Arrahmanu alal arshistawa. Wace wane ne Arrahman? In baka san shi ba, ya ce allamal Qur'an, shi ne wanda ya sanar da Annabi Muhammadu Alƙur'ani. In har yau baka san Annabi Muhammadu ba, kuma baka san Alƙur'ani ba, shi wancan Arrahmanu shine khalaqal insan.
Shi ya halicci dukkanin ɗan adam har da kai ciki. Wa allamahul bayan. Kun gane? Duk wani ilimi da kaji ɗan adam yana furtawa da kowane irin zance daga cikin zantuttuka na yarurruka da ɗan adam yake yarawa da bakin shi ko, Allah maɗaukin sarki ne ya sanar da shi wannan. Mun gano wannan da kyau? Sai ce wa shamsu wal qamar, rana da wata da taurari da kowa shi ya yi su. Har yau ba gane wannan Allah ba? To shi wannan Allahn da yake da wannan siffofin, sai aka ce alal arshistawa, ya ce ya daidaita kan al'arshi. Mun gano wannan da kyau ko? Idan ka ce baka yadda ba, ba wanda yake karanta ma a yanzu kake karyatawa ba. Wa ke karyatawa? Wanda yake ba da labarin shine Allah. Jama'ar annabi, kuna gane wannan? Shi yasa duk wanda ya karantar da kai kowane ilimi bai koya ma aƙidan annabawa ba, ya cuce kan shi, sannan ya cuce ka, ya ci amanan kuma addinin musulunci. Domin at-tauhid awwalan ya du'atal islam. Allah ya taimake mu. Mala ya ce wallahu alal arshistawa, Allah madaukakin sarki ya daidaita akan al'arshin shi. Wa haza min babul ijabiyat, wannan a babul khabar yana daga cikin babin da ake so ka ansa, wajibi ne ka ba da labari, ka yadda a cikin aƙidanka cewa Allah yana ina? Yana sama. Alin istawa alal arsh, shikenan. Dole ne ka yadda da wannan a zuciyarka, ka gamsu. An gane? Idan ka ce a'a, to daidai yake da ka ce duka Kur'ani ma baka yadda da shi ba. Jama'a na kuna gane wannan? Amma saboda fitsara irin na 'yan bida'a sun fa san wannan. An gane? Amma saboda tsaban san rai ba za su taɓa yadda su ba. Allah shi kyauta. Mala ya ce wa imma nafiyan, ko kuma ya zama waɗannan ayoyi su zama korewa ne ake yi, na hau laisa ka mislihi shay'un. An gane? Misalin da Allah maɗaukin sarki ce babu wani abu kaman shi. An gane? Korewa ne. To kaga akwai nassoshin da suke na korewa ne. An gane? Ba wani abin da ya kama da Allah. In gaje shugaban ƙasa ya daidaita shi ma kan al'arshin mulkin sha Abuja, sai a ce ba irin na Allah ba, domin shi Allah laisa ka mislihi shay'un. Kana zuwa kana ƙoƙarin kawo mana misalai da kwatance-kwatance na duhun kai da jahilci, sai mu ce kai ka manta da an ce laisa ka mislihi shay'un. Jama'ar annabi, kun gano wannan da kyau ku? Allah ya taimake mu. Mala ya ce fa huwa khabarun walakin fihi nafiyun. A cikin laisa ka mislihi shay'un ana baka labari ne, amma a cikin labarin kuma akwai korewa. Nafiyul mithaliya, ana kore maka almathaliya, wani daidai da Allah. Anallahi ta'ala, Allah bai da mathaliya ga kowa. An gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa hazan nau yusamma aidan al ilmiyat, ana kiran wannan al-ilmiyat li'annahu min qubailil ilmi. Kun gane? Ko dai ka ce waɗannan nusus ɗin khabariya ne.
Khabariya isbatiya, ko ka ce khabariya an nafi abu nafil mathaliya, ko kuma ka ce al'ilmiyat. Waɗannan nususin gaba ɗaya tufidul ilm bi anna Allaha fawqa al-arsh, bi annahu laysa kamislihi shay'un, bi annahu yanzulu ila as-sama'i dunya, bi annahu kaza wa kaza. Kun gano wannan da kyau ko? Yana fa'idantar da kai ilimi ne. Ana fahimtar wannan? Yanzu aka ji wani ya zo ya ce ma idan ka ce Allah yana sama, to nan ƙasan waye bar ma? Kaga ya jahilci waye Allah. Ɗauka yi cin da shugaban ƙasa na Abuja, dole ya aje wakilin shi a Legas, sunan shi gwamna. Cin da gwamna yana Kaduna, dole ya aje wakilin shi a Zaria, sunan shi ciyaman. Cin da ciyaman yana cikin gari a sakatariya, dole ya aje wakilin shi a Tukur, sunan shi kansila. Jama'a, kun gane wannan da kyau ko? Me yasa waɗannan shugabanni na duniya suke da haka? Saboda gazawa da na ƙasa ne. Idan ka danganta su ko ka kamanta su ko ka kwatanta su ga Allah a bisa yanayin kasawansu, to kaman kana cewa su ma irin Allah ne ko Allah irinsu ne. Shi laisa ka mislihi shay'un. Shi sa ya makan shi kirari ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Yanda yake da cikan bunƙasan mulki da kulawa da sammai, haka yake da shi a ƙasa. An gano wannan? Haka yake da shi a ƙasa, ba wani abin da yake ɓoye mashi. Kuma ya ce la ya azubu misƙala zarratin. Wai duk wannan abin da Allah yake faɗi, wai 'yan son zuciya sun kasa ganewa. An gano wannan da kyau ko? Ko me ka yi, ƙifta ido kana yi, Allah yana sani. Ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Har garga tambayan wai Allah madaukakin sarkin yana kan al'arshi, yanzu wa ya bar makasan? In ya sauko saman duniya, wa ya bar masa? Kai wa saka wannan tambayan? An gane? Wa ya saka wannan tambayan? Duk abin da Allah ya aikata ba a tambayan shi. La yas'ala amma yaf'alu, ba a tambayan shi akan abin da yi, wahum yus'alun. Kai ne in kai sai a tambaye ka. Jama'ar annabi, kun gane wannan? Yasa sai su kawo nasoshin da yake tona asirin ba su karatu ba. Cewa Allah maɗaukin sarki ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika. Sai ka ce kash, karantu ayan daga farko ba ka datsa tsakiya ba. Ba alamtar ya ce ba annallaha ya alamu ma, sai ce me wa ma ma yakunu min najwa. Allah ya ce ba ku san yana sana ba. Wannan ma'iyya ma'iyya ce ilmiya. Da ya tashi kulle ayan ma sai ya kulle ta da me? Da ilimi. Ma'iyya ce ilmiya, amma zatiya Allah yana sama. Saboda isan mulki ne, yana kan al'arshi, amma gwazarman da ke ƙasan bakwai yana kulawa da shi. Dabbobin da ke cikin ruwa ya san su, yana ba kowa arzikin shi. Tsuntsayen da ke fiffirwa a daji yana sane da su, bai bar su ba su kwanda yunwa ko da matsala, duk yana kulawa da su. An gane? Yanzu tsadda ba ta da ƙarfin yin noma da shuka da huɗa da girbi, ba ta da shi. Kai ƙatotanka sai ka je ka sai garma, ka sai fatanya, minjigara da magirbi da lauje da maganin ƙwari da tarakta, duk ka je ka gama tsaf. Ita kuma tana shekanta tana jiranka ta fito da safe ta je ta ci halal malak. Allah ne ya mata wannan abincin.
Daga yadda Allah ya tsara daji, sai ya zama zaki da damisa da kyarkeci da dila, kura da sauran dabbobi irin su kada, sai suka zama 'yan kaɗan. Sai Allah ya bari ya gada, zomaye da sauran ɓauna, jakin daji, raƙumin daji masu ɗimbin yawa, don waɗancan dabbobi masu farauta su samu abinci, su kuma waɗannan da ake cinsu a matsayin abincin waɗancan, sai fitar masu da ciyayi su ci. Duk bai manta da waɗannan ba. Wajen ka ce to in yana sama wake yin kaza? Kai cikakken dolo ne yayi, don baka san waye Allah ba har kake irin wannan maganar. Kurkudu bai manta da ita ba, kuma bai manta da ita ba, yana sanin da ita, yana can sama, yana ganin kowa, yana ganin komi. Kake ma Allah irin wannan misalin. Ya ce maka laysa ka mislihi shay'un. Yanzu abin da muke nan, in ba zuwa aka yi aka tsegunta mu shugaban ƙasa ba, bai sani. Allah ba zai sani ba. In ba zuwa aka yi aka tsegunta ma mai girma gwamna ba ko mai martaba sarki, duk ba wanda ya sani. Amma shi Allah yana sani, ya san komi, ya san kowa. Shi yasa mala'ikun da ke zama tare da mu, in sun ƙare sun tafi, za su gaya mai abin da ke faruwa. A hadisin sai Annabi ya ce wa huwa a'lamu, ya fi su sanin abin da suka zo su gaya mai. An gane? Shi sa rashin sanin Allah shine matsalansu. Yanzu Annabi Suleimani ne a cikin Alkur'ani ya roƙi Allah, Allah ya ba shi ilimi wa'ai mulki da ba wani wanda ya taɓa irin shi, don a nuna mai an karɓa. Shi ma bai ma san Allah ya kai shi matsayi irin wannan ba. Yana tafiya ne da rundunan shi gaba ɗaya, ya zo zai wuce wani kwararo, kawai sai ya ji wata tururuwa tana cewa me? Tana kiran sauran jama'anta, tana cewa udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Fatabassama dahikan min qawliha. Kai da kake cewa an Allah na sama, yana saman, amma gashi na ji maganar tururuwa. Yasma'u dabiban namlati sauda tahta saharati samma fi lailati zalama. Shi ke jin motsi da tafiyan bakar tururuwa a ƙarƙashin baƙin dutse a talatelin dare, kuma yana saman al'arshi saboda isa da bunƙasan mulki. In ka ce Allah yana ko'ina, ka ci mutuncin shi. Saboda yana ko'ina, yana da gazawa, ba zai san abin da kake ba sai ya bi ka ko'ina kenan. Ka wulaƙanta Allah, ka tozarta Allah, ka zagi Allah, ka rena Allah, ka danganta gazawa ga Allah. Ma yana sama akan al'arshin shi, duk halittun da ke sama da na tudu da na daji da na ruwa da waɗanda suke ƙasan bakwai da yana sanar da su. Kai wanda ma bai halicce shi yanzu ba ya san shi. An gane? Komi da ka sani Allah ya tsara shi. Mutane ba san Allah ba ne. Yanzu wannan karatun da ake ma kai da yake tauhidinka mai kyau ne, kana jin daɗi, kana ƙara gane Allah ko? Allah akwai ɗan bida'an da yanzu yana nan ya shiga alkami, ji yake kaman zai haɗiye zuciya ya mutu. An ce Allah yana sama, kuma an fafaɗa abin da Allah ne ya faɗa cikin Alkur'ani ba, amma shi bai da faɗi ba. Shi abin da yake so kawai a Allah kishiya. An gano wannan da kyau ko? In ka taba sai ce ai Allah ya ce wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Sai ka ce kai hankalin kai na ina ne? Mai fassarar ilah?
Shine abun bauta. Wa huwa allazi fis samai ilahun, shine abun bautan halittun sama, wa fil ardi ilah, kuma shine abun bautan halittun ƙasa. A ina ce na ko ina? Jama'a, a ina ce? Ai ya ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Sai mu ci haka ya ce ya ina? Cikin suratul an'am. To a ɗauko Qur'ani a karanta. Matsalan ku ko ɗan bida'a yana miƙo maka kunnin aya ne, sauran gangan jikin kuma yana ciki don kakka gane. An gane? Allah cewa ya alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard waja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Allah madaukin sarki shine wanda ya halicci, ya gode ma kanshi ne. Alhamdulillahi alladhi khalaqa, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, ya sanya haske kuma ya sanya duhu, mana shi ya halicce su. Allah shine wanda ya halicci ɗan adam daga yumɓu, ya kaza, ya lissafo ayyukan shi duka. Wai in baka san wanda ya wannan aikin ba sai ce me? Wa huwa Allah, shine Allah. Sai ka ce fis samawati wa fil ardi, rayuwan da halittun sama suke yi a sama da rayuwan da halittun ƙasa suke a nan ƙasa, ya alamu sirrakum wa jaharakum, ya san me kuka ɓoye, ya san me kuka bayyana. Wa ya alamu ma taksibun, duk abin da kuke tsurotowa yana sani. A ina ya ce yana ko ina? Ko kuma ka ce wa huwallahu fis samawat, sai kai waƙafi. Allah shine wanda yake sama. Kaga ya tabbatar da Allahu alal ar-rahmanu alal arshi stawa. Fis samawati ay wa fil ardi, rayuwan da kuke ya ƙasa, ya alamu sirrakum wa jaharakum, ya san bayyananku, ya san ɓoyanku, wa ya alamu ma taksibun, duk abin da kuke yana sanar da shi. A ina ce ina ko ina? Ko ma a baka da fassaranka wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, wannan ba za ta fassara ba sai ka ɗauko wancan ayan wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah, shine abun bautan na sama, shine abun bautan na ƙasa. A ina ce ina ko ina? Jama'a mun gano wannan da kyau ko? In kana waje kana kara ga ɗanka kai ɗaya ko, da abin da kake son ka faɗa za ka faɗa. Baiwa ce a gaban annabi ya tambaye ta aina Allah, ta ce fis sama. Ya ce wa man ana, ni kuma ni ne waye? Ta ce anta rasulullah, kai ne, ai kai ne manzan Allah ai. Yau muna da mai gidan da ya fi ka ne. Sai ce e tikaha fa innaha mu'mina, in ta da ta mumuna ce. Annabi bai san mummuna ba sai kai ko? Annabi ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kafa annabi fasaha ne, inda ya san Allah yana ko ina sai ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man huwa fi kulli makan. Annabi ne zai faɗi wannan kafircin da bakin shi mai tsarki? Sai dai kai da yake kazami ne, ka daɗe kana cin haram. Kun gane? Kuma da aka tashi Isra'i da Mi'raji da annabi, ina ka kai shi? Me yasa ba yawo da shi ko ina ba? Idan ka cuci kurma, in zai ma Allah ya isa, ina yake nuna hannu? Kurma ya shiga izala ne, ballanta na ce mu ne muka gaya mai. Kurman gidanku ya kai dan bida'a, in zai gaya maka Allah ina yake nuna? Saboda yana cikin fitara, ba ɓata ta ba. Kullu mauludun yuladu alal fitara. Kurma na cikin fitaran shi. Ba wani shegen sufi ko wani macucin shehi da ya gaya mai ƙarya har ya ce haka. In ya ce haka to injin nika kenan, don shi yake juyawa. Amma ina yake nunawa? Da aka tara a Najeriya ana ma Baba Buhari addu'a, ina ka daga hannu? Ana roƙon wa?
Dan yana ina? Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salih. A amintum man fis sama. Da sai ce a amintum man huwa fi kulli makan. Sai ce a amintum man fis sama'i an yukhsafa bikumul ard. Kai, ashe Allah yana ina? Da ya saukar da Alkur'ani sai ce inna anzalnahu. In aka ce an saukar, sai akwai ina? Sama. Akwai ina? Na mamakin irin wannan abubuwan wallahi. Isa da kanta wannan aƙida na cewa Allah yana ko ina, na ji ta yi sanyi. Domin wannan rubdugu da ake na ayoyi da hadisai dole ma su sanyi. Kuma ita wannan aƙidan wasu miyagu ne fa suke bayanta. Sun gina ka sun ce Allah yana ko ina. Idan suke kuskuren ce maka yana sama, mutum ne zai je kawai ya kwana 40 a ɗaki ba ci ba sha, sai ya fito ya ce maka ya gan shi. Kuma kaga daga inda ya fito. In ya ce maka Allah yana sama ne, ya ce maka ya gan shi, to an zo da kumbo Apollo 11 ne ya hau ya tafi ya je gan shi ko ya aka yi? Kun gano wannan? Amma sai ce maka yana ko ina, mai yawa ƙarƙashin gadon shi ya gan shi. Duk harka ce kawai ta ƙarya, ta cuta da damfara, kuma wallahi ba daidai ba ne. Allah yana sama. Wallahi Allah yana sama. Shi yasa da aka tashi Isra'i da Mi'raji, annabi fadan Allah ya je a sama. Rabbana ya kai ka kaje inda ba wani wanda ya je, wanda kai da ƙafanka kaje ya ji sauti ba irin na ɗan adam ba. An ɗan yi kwaskwariman waƙan ne. An gano wannan da kyau ko? So ita mawaƙan sai an shigar da tauhidi a cikinta. Dira wannan abun bai kamata ba. Domin annabi da ya je sama, Ƙur'ani ya ce inda ha jannatul ma'awa. A inda ya ga Allah a fadan Allah, a nan aljanna take, inda Sidratil Muntaha, magaryan tikewa. Daga nan ko mala'ika Jibrilu bai taɓa wuce wajen ba, sai mai gidanmu ya wuce. Tab, mai zagin Aisha ka shiga uku. Tab, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ranar kiyama ga Aisha ga manzan Allah, ka zo kana zaginta, zan ga yadda fayil ɗinka zai wuce. Allah ba za ka sha alkausara ba. Kana zuwa mala'iku za su bi ka da gora, suna duka har wuta. Kuna za ce ma fasuhukan fasuhukan fasuhuka. An gane, annabi can ya tafi. Laƙadar ra'a min ayatin rabbihil kubra. Kuma ina mamakin masu cewa Allah yana ko'ina, kuma sai zo ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. A'a, duk wannan ayan ku ce Isra'i, ku je suwatun Najmi ku ce Mi'raji. Wai da aka tashi bashi sallah sama aka kai shi ko ina? A'a. Kai, Allah ka shiryar da mu. Allah in ba Allah ya shiryar da kai ba ko duk wannan magana da ake faɗa Allah ba za ka yadda ba. Kamar yadda su Abu Lahabi, su Abu Jahal da sauran manyan arna a Makka sun fi kowa sanin kirkin annabi, amma da ya zo kuma cewa suka yi ƙarya yake yi. Kaga shi shirya ta waye? Allah ta Allah ce. Yanzu duk wannan bayanin in ba Allah ya shirye ka ba, sai ka ce an zage ka, sai ka ce an gaya ma bakan magana, sai ka ce Ƙur'ani fa aka riƙa karantowa. Duk mai imani yanda ake ɗan buga misalai da ayoyin ba daɗi yake ji ba. Aka su gane wannan. Yanzu mala'iku da suke kawo saƙonni na Allah zuwa ƙasa, Wa ina suke? Mala'iku suna ina ne? A'a, a wajen wa? Shi Allah yana ina? Wai duk wannan karatun 'yan noziri wa har ku gane ba? Mala'iku dai za a zo su kewaye bayi masu ɗaukan ayyukanmu, suna haɗuwa wajen sallan magariba da kuma sallan asuba, ai sallan la'asar da sallan asuba. Waɗannan su aiki, waɗannan su tafi. Wanda suka tafi za su tafi wajen wa? A'a. A hadisin ya ce summa ya arjuna lazina batu fi ku, wanda su kwana a cikinku sai su me? Sai su bi sama, sai tambaye su, ya kuka iske bayina? Ya ce mun iske suna me? Mun baro suna me? A ina? A ƙasa. Sun samu Allah ina? Allah ya kyauta. In Allah bai shirya da kai ba ku ba wanda ya shirya da kai. Da shi ne ce in da ne sai a ce sun jefe shi. Sun jefe shi. Allah ya taimake mu. Ba wani abu mamaki ba, tun da na daga tafiya muryan ta yi ƙasa, amma yau da za a yi ma Allah hidima sai ta yaya? Allah ya sa mu dace. To shine sai mala ya ce li'annal akhbar ilmun, saboda a baka labari na abin da baka sani ba menene? Ilimi ne. Yanzu abin da 'yan jaridu suke bayarwa ilimi ne. Shi sa duk wanda yake harkan jarida ya sake yi ƙarya ya shiga matsala. Ina gaya muku, ka sake kai ƙarya ka shiga matsala. Ko wanda yake jami'in tsaro ne na asiri kamar DSS, kamar waɗanda suke CID ko CIB ko waye na ɓangaren 'yan sanda ko ɓangaren intelligent na soja, ka sake ana jiran ka kawo rahoto na wani abu saboda wata adawa sai ka je ka yi ƙarya, Allah ka shiga matsala. Ko a ce kai makusancin wani mai mulki ne, madadin ka je ka gaya mai gaskiya sai ka je sai ka yi ƙarya saboda adawanka ga wasu mutane, Allah ka shiga matsala kuma ka sa shi a cikin matsala. Allah ya kyauta. Asani, ɓangaren nassi na biyu, mun ji na farko ba da labari ne ko? Na biyu ce huwa insha'un wa huwa amrun wa nahayun. Insha'i ne amma umarni ne da me? Da hani. Fa huwa talab, shine ana neman ka da ke wannan abun. Nahau wa aqimus salata. Kaga wannan diran jawabi ne ko? Amma yana ɗauke da me? Umarni na kai me? Ka tsaye da sallah. Kaga wa aqimus sala ba daidai yake da hal ata alal insan hinun min ad-dahari lam yakun shay'an mazkura. Wannan khabar ne, an gane? Amma wa aqimus salata wa atu zakata, wannan menene? Talab ne. Wala taqrabu zina, wannan me? Talab ne, kakka kusanci zina. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, wannan menene? Talab ne. Wa qulu qawlan sadida, wannan menene?
Talab ne. Kun gano wannan da kyau ko? Haga yanzu idan tun asali sanda kake halatta tahsil, sanda kake koyan ilimi, a ce haka aka zo aka yi ma falle-falle da Alkur'ani da sunna, ba ka shiga matsala ba. Komi ka san shi kawai. Da wanda nake gaya ma ɗalibai, ku ba harkan ilimi da ake a hankali har a kai ku inda ya kamata a kai ku. An gane? Domin da harkan da ba koya ma aka yi ba, ji ka yi ka ce bar ka yi dabara ko kana fara magana, gogaggu a fannin za su san dukka makame ne. Kuma ita duniyar nan yanzu da aka dunkule ta ta zama wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda ake ganin kowa, ake jin kowa. Yasa ka yi hankali, ka tsaya tukuna ka nuna. In ba haka ba to za ka haɗa matsala kuwa. An gane wannan? Wallahi za ka yi tashin ɗan shila, ba kai ko ina ba, kana firfirwa. Na farko ɗan shila da yana cikin keji ne a sama. Kaga Allah ya taimake shi ya tsira daga shaho, kuma ya tsira daga me? Muzuru. Uwar shi a hankali tana kawo mai abinci, tana tarbiyyan shi, tana kulawa da shi. In ya haƙura sai fito ya tashi irin yin da take yi, hankali kwanci. Amma in ya ƙi ya fito daga kejin nan, yana ganin cin da ya ma fita girman jiki, in nauyi ne ma ya fita, ƙila ya fita manyan fuka-fukai, yana faɗowa sai ta ƙoƙarin ya koma ma inda ya baro, sai bai iyawa. Inda ya barin ma ya koma, ba zai iya koma wannan matsayin da ya rena na uwar shi ba. Daga nan in bai sa'a ba zai zama abincin wa ko jama'a. Mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Muzuru da shahu akwai su a cikin aƙida, akwai su. Ka hankali. Yasa man ta'ajjala bi shay'in qabla bida'ihi uqiba bi hirmanihi. Iza ku ba a hankali har a kai inda ya kamata a kai. Sai a gama lelaya ma abu tsaf, kawai sai ka zo ka ɗauka cif, hankalinka kwanci. Allah ya shiryar da mu. Wa hadha an-naw'u yusamma amaliyati wal ahkam. Kaga wancan ilmiyat ne, wannan fa al-amaliyat wal ahkam. Shi sa ina gaya muku waɗannan abubuwan ko ku riga hadda cewa kar mu zo mu natsa a ciki mala ya riƙa waɗannan maganganu, ni ba zan fassara su ba fa. Mun gano wannan? Zan ce haza min babul ilmiyat, ko in ci gaba da bayanai na, ya kamata a ce ka sani haza min babul amaliyat ne kawai, ko in ce wannan khabar ne ko wannan talab ne. Irin waɗannan abubuwan za a kai ga ba fassara su za a riƙa yi kullum ba, tunda an riga an gaya muku, sai ku yi ƙoƙari ku yi me, ku kiyaye, ku haddace. Sanda ka zama malami, littafin za ka ɗauko ka riƙe? Ai ba littafin za ka ɗauko ba, zuwa za ka yi kana darar da bayanai, ana ganewa, ana fahimta yadda ya kamata. Al'umman annabi, da fatan kun fahimci wannan. Allah ya taimake mu. Na 10, ma'ana ƙaunin Shekul Islam Ibn Taimiyya. Kun ga can Ibn Taimiyya ya faɗi a dunkule ne kawai, ya ƙetare. Amma jin da malamin nan haka ake yi, idan wani ya gabace ka a wani abu ko in ka zo ba cewa za ka yi nashi banza ba ne, sai ka ce nashi da kyau, amma ga yanda abin yake, gashi gashi, da kai da shi sai ku tashi tare. In ka ɗauko Sayyid Sabiq da shi da Muhammad Nasir Dinal Albani, matsayinsu ɗaya ne a ilimi? Eh, kawai bambancin sama da ƙasa ne. Don bambancin Sayyid Sabiq da Albani ko in ma ka haɗa su kayi zunubi. In ka ɗauko Muhammad Nasir Dinal Albani da Ƙardawi ka haɗa su kayi zunubi. Don kawai bambancin ɗan nozir ne da profeso.
Amma da Sayyid Sabiq ya rubuta littafin Fiqhu Sunna, da Albani ya ga abin da ya mai kyan gaske ne, kada a ja da wa fada, sai dai ya yi wasu kurakurai 'yan kaɗan kaɗan, sai bai ce duk aikin kuskure ba ne, don ba wanda yake yin daidai 100% sai wa? Kuma ba wanda zai irin wannan ganewan da irin wannan gyaran sewa sai na sama da kai ba. Wanda yake ƙasa da kai ya kai gano kayan kuskure, ya kai gano kuskuren ɗalibi da yake malamin shi fa daidai ne fa da yaro ƙarami ya ga uwar shi ta ɗora sanwan wara, daga wani kumfa yana tasowa ana reɗewa ana zubarwa, ya ce ana me? Ana asara. Ko ya zo ya ga ana tace wannan gasaran, ga wani ruwa mai gare-gare gunun ban sha'awa, ya ce ana zubar da me? Amfani. Ko ana tatan koko, ya ga ana kwashe wani abu mai kauri mai kyau ana zuba ma awaki, an bar ruwa a bokiti. Ya ce mama ki bari a hada gaba ɗaya mana, wannan almubazzaranci ne, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Jama'a mun gane? Ba zai gane ba. In ya girma ya kai wannan stage ɗin zai gane abin da aka yi. To Albani sai ya nuna, ya rubuta littafin Tamamul Minna fi Ta'aliki ala Fiqhi Sunna, ya ce cikon baiwa. Ashe littafin fiqhi sunna mece ce? Baiwa ne. To ga cikon baiwan da ya rubuta littafin, mujalladi 3, wannan ma mujalladi 3. Sai ya ɗauki littafin Alhalal wal Haram na Kardawi ya mai takhriji, ya ce mai Ghayatul Maram fi takhriji ahadisi alhalal wal haram. Mun gano da kyau ko? Yanzu menene Kardawi yake son ya cimma? Ba ya tabbatar da waɗannan abubuwan ba. To Albani sai takhriji inda ya kuskure, Albani ya bayyana wannan hadisin da ka gina hukunci a kai bai inganta ba cikin ruwan sanyi, ba ta da wani matsala ba, ba ta da jijiyan wuya ba komi. Kuma Kardawin nan yana raye, bai taba cewa abin da Albani ya yi ba daidai ba ne. Yana nan a duniya. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Yana nan. Sai da Sabik ɗin nan yana nan a duniya. Hasali ma daɗi suka ji. To haka malami yake yi wa wane malami. In ka taso sai Allah ya ɗaga ka. Yanzu lokacin da Malam Abubakar Gumi ya rubuta Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, malaman ƙasar Hausa ba hassada ya kamata su yi mai ba. Sanda ya rubuta littafin, da dukkanin malaman sai su ɗauki littafin sai su sa a majalisunsu, sai su ta karantarwa. Inda ba su yadda ba suke da magana, sai su ta'aliki, sai su soke. An gane? Ko kuma su sharhin littafin ko su takhrijin shi. Haka ya kamata. Haka sanda ya rubuta Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, haka ya kamata su yi. Amma sai aka ce bai iya larabci ba. Shi kuma Abubakar kuma da yake kasa bata mai lokaci, shi da ya rubuta littafin a Maka aka rubuta aka buga. An gane? Saboda in ya tsaya ya iya larabci, za a tsaya ta rigima ne tsakanin shi da su. Haka ne Larabawa Ƙuraishawa suka yi tafin littafin aka buga. Ka ce bai iya ba. A Maka da Madina, makiyatun wa madaniyatun wa haya, su sun ce yayi. Kai kana nan bayyana Kano wa Zaria wa Zamfara, ka ce ba iya ba. Sai Abubakar kuma ya ce kun gane abin da na rubuta? Suka ce awo. Ya ce to uwata ba Balaraba ba ta. Isa hikima da baiwa wani baiwa ne daga wa? Wallahi daga Allah. An gane wannan da kyau ko? Wallahi daga Allah. In Allah bai ma ba ko ba ka iya muwafaka. Don muwafaka wata harka ce daga Allah. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Malam, duba lokacin nan.
Allah madaukin sarki ya taimake mu. To shine sai mala yake cewa na 10, magana Ibn Taimiyya da yake cewa wal kalamu fi shar'i wal qadar huwa min babi talabi wal irada. Wal kalam fi shar'i wal qadar, magana ka san a aƙida a da sai ce alkalamu fi kaza, alkalamu fi kaza, alkalamu fi kaza, da aka yi sa ake kiransu da malaman ilmul kalam. Mun gane? To magana dangane da aƙida na ash-shar'u wal qadar huwa min babi talabi wal irada, shine matsala ne na talab da kuma me al irada. Ma'anahu anna shar'a mustamilun ala amrun wa nahyun. Shari'a ta ƙunshi abubuwa guda biyu, akwai umarni akwai hani, wa ibaha da kuma halattarwa, ci abu kaza halal ne. Wa hiya min babi talab wal insha, kuma har ila yau akwai abin da ake maka bayani amma ana neman ka da kai wannan abin ne ko ka hannu daga wannan abin. Wal muradu min ash-shar'i minha al-ahkam al-amaliyya. Idan aka ce ash-shar'u ana nufin al-a'mal, al-ahkam al-amaliyya, hukunce-hukunce da za ka yi aiki ƙarara. Na hau wa aqimus sala, misali da Allah ya ce me wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Da ya ce wala taqrabu malal yatimi, kakku kuskura ku matsi dukiyar maraya. Wa kazalika hazil ahkam min babil irada ad-da'ira bainal mahabbati wal karahiyya. Malaci har ila yau dangane da waɗannan hukunce-hukunce suna ɓangaren irada, nufi da suke kai da komowa bainal mahabbati wal karahiyya. Menene bainal mahabbati wal karahiyya? Fal awamir kulluha min babil muhabba. Duk abin da aka ce yi, to yana babin kaso wannan abin 100%. Kana yin abin kana so. Sallah kana yin ta kana so. Zaman majalisi nan kana zaune kana so. Alola kana yi kana so. Kun gane? Umarni da kyakkyawa, karatun Kur'ani, hana mummuna, wannan abin kana yin abin kana so. Wannan wahi da kuma abin da aka hana ka, kulluha min babul karahiyya, dukkaninsu babin ƙi ne. Da aka ce kar ka sha giya, kakka sha kuma ka ƙi giya. Karka yi zina, ka ƙi zina. Kakka yi ƙarya, ka ƙi ƙarya. Kakka, kun gano wannan da kyau ko? Amma in ka zo kana sallah kana jin haushin sallah, to da matsala. Kana katin Alkur'ani zuciyanka na cike da damuwa, akwai matsala. Kana jin wa'azi amma ranka na ɓaci, akwai matsala. Jama'a mun gane wannan? Ka yaƙi zuciyan, kana son abin haka ake so, abin da aka hana kuma kana me? Kana ƙin shi. Al'umma annabi, kuna gane wannan ilimin da Shehul Islam ya tara mana cikin littafin nan? Kuna gane ƙoƙarin da wannan farfesan ya yi wajen feso waɗannan alheran? Eh, ya sa alheri ne ba ɗan ƙarami ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.